Gaida Maryama, Maryama, wai su Maryama.
Amince tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 24 mun sai ne inda hakan Alhaji ya yanke hannayensu baki ɗaya, sannan ya kakkare kafafuwansu, sannan ana ba su abinci a baki. Sai ya je asibiti inda aka riƙe Sa'adat, yana zuwa sai ta farka, ya ce Sa'adat ki yi haƙuri, amma na san waɗanda suka yi miki. Idan kika samu sauƙi za ki gansu. Ɗaya daga cikin kuma ɗan asalin garinku ne, watakila daga garinku aka tura shi. Sa'adat ta fara tunanin Buba bayan da aka yi wa mahaifiyarta jana'iza tare da ɗanta. Sai ta tura wa Salim sako lokacin Salim yana zaune a bakin gado. Inda Mubina tana ce masa kuma tana tambayinsa, me yasa ba za ka sake aiki a karkashina ba?
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin matakin.
Yayin da Salim ya buɗe saƙon yana karantawa, lokacin ɗayan ya kira Mubinat ya ce mun kammala aikin, zan tura miki hoton, amma an kashe saura, sai ni kaɗai na rage, sai ki tura min sauran kuɗin. Mubinat ta ce so nake mu haɗu. Ya ce idan muka haɗu sai dai in kashe ki kawai, kuɗin za ki tura min kawai. Ta ce to shikenan. Yayin da Salim ya kiɗime har ya fita matarsa bata sani ba, sai ofis ɗin abokinsa. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ya shiga jikinsa kamar wadda aka yi masa duka. Me ya faru? Al-Mustapha ya tambaye sa. An kashe min ɗana da kuma mahaifiyan matata Sa'adat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mike saye cike da mamaki. Yaushe ya faru? Ya tambaya. Yau ɗin nan Sa'adat ta tura min sako ta waya. Ba da jimawa ba Salim ya faɗa kasa ya sume. Cikin ƙaramin lokaci Al-Mustapha ya kai shi asibiti.
Fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Mubina tana neman inda Salim yake bata gan shi ba. Ta kira numban wayar shi ba ɗauka ba. Yayin da Al-Mustapha yana so ya koma gida, ya kira Salim ya same shi asibiti. Cikin ƙaramin lokaci Al'amin ya zo, shi kuma ya tafi. Ba da daɗewa ba Mubina ta sake kira, Al'amin ya ɗauka wayar. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ta amsa. Al'amin, na'am, ya amsa. Mai gida na fa yana kwance a asibiti. Hankalin Mubina ta tashi, cikin ƙaramin lokaci ta shirya ta kama hanyar zuwa asibiti. Sa'adar kuma ta damu ganin yadda bata ji komai daga wurin Salim ba, tunaninta ya fara canjawa. Tana cikin wannan tunanin sai ta ga Alhaji Ibrahim yana sallama. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ta amsa. Da fatan kin samu sauƙi. Sa'adat ta tashi saye, sai suka shiga hanya za su je wurin da Alhaji Ibrahim ya aje mazan. Suna isowa Sa'adat ta ga yadda aka yanke hannayensu.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, ganta ta bullo.
Alhaji Ibrahim ya ce ku faɗa mata abin da kuka yi. Suka ce akwai wata hajiya ta tura mu, mu kashe ɗanki sannan mu ɗauka hoton sai mu tura mata. Sai muka samu wani wadda ake kiran shi Buba, ɗan garinku ne, ya yi mana jagora har muka san inda kike. Da muka je shagonki sai aka yi mana kwatancen inda gidanki yake. Sai muka samu mai gadi, muka sa shi dole ya kai mu inda ɗanki yake. Sai muka je muka kashe ɗanki. Sannan muka fahimci cewa mahaifiyarki ta san ɗaya daga cikinmu, sai ya kashe ta. Sa'adat bata iya saya a wurin ba sai ta tafi. Alhaji Ibrahim ya biyo ta. Ya ce ya kike so a yi da waɗanda ya tura a kashe ɗanki? Ta ce ita ma a kashe ta ko a kashe shi. Alhaji Ibrahim ya je aje Sa'adat a gida. Yayin da Mubina ta isa asibiti ta samu Salim a kwance. Me ya faru da shi? Ta tambaya. Ni ban sani ba. Yaya Almustapha ne ya kira ni ya ce in zo in same shi a nan. Shi ne na zo.
Ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Maryama.
Sai Mubinat ta ji wayarta yana ringin. Assalamu alaikum.
Wa min alaikum salam, Alhaji Ibrahim ya amsa. Ke ce Hajiya Mubinat, 'yar gidan Alhaji Fahad, sannan kuma matar Salim? Ta ce eh, ni ce, lafiya? Ya ce lafiya lau, muna da zama da ke. Yaushe za mu samu zaman? Ta ce ban san ka ba, kana cewa za mu samu zama da kai? Ni matar aure ce, baka da hankali ne? Ya ce na yarda ban da hankali, amma ki sani na san kome. Na san inda kike, ko da yaushe zan same ki. Ni ba hukuma ta turo ni ba, amma ina taimakawa wadda aka zalunce su. Sai ta kase wayar. Zuciyarta ya sinke. Ba da jimawa ba sai ta sake ji wayarta yana ringin. Ta ɗauki wayar cikin sauri sai ta yi shiru. Bata ce komai ba. Dole za ki shiru da yake baki da gaskiya, yaushe za ki tura min kuɗina? Na ce maka sai mun haɗu. Na ce maka sai mun haɗu sai kaki. Ya kake so na yi?
Maryama,
Taho ka kai mini nisa, zan ba da raina fansa.
Maryama, Maryama,
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Ya ce to shi kenan. Tana kammala wayan sai Salim ya farka. Bai kula matarsa ba. Masoyi, me ya faru da kai? Ta tambaye shi. Ya ce an kashe min ɗana. Sai zuciyarta ya sake sinkewa. Almustapha yana zuwa sai suka koma gida. Mubinat kuma ta fita waje ta kira kawarta a Dubai. Ta ce, kawa, zan iya kashe Salim sai in koma wurinki da zama kawai. Ta ce to shikenan, Allah baki sa'a. Yayin da Mahmud yana ƙoƙari tare da jami'an tsaro wurin bincike yadda abin ya faru, sai suka gano hoton Buba inda suka koma wurin mai gadin. Suna isowa sai suka nuna masa, mai gadin ya ce wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga gidan Hajiya. Kowane rana Mahmud da jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu su gane wadda ya yi wannan ɗanyen aiki, har suka gano inda Buba yake. Mubinat kuma tana so ta ba wa Salim guba abinci. Sannan kuma Buba yana masa mata ta bashi sauran kuɗin. Mubinat kuma ba ta so ta bashi.
A so ka bani rahusa garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Yayin da Sa'adat ta sanarwa Sanusi abin da yake faru da ita. Cikin ƙaramin lokaci ya tashi sai wurin Alhaji Musa ya ce Alhaji, an yi min rasuwa a kauye, zan je gida. Alhaji ya ce waye rasu? Ya ce ɗan ‘yar uwata. Allah ya ji kanshi, yaushe za ka tafi? Ya ce gobe zan tafi. Alhaji ya ce to ba laifi. Washe gari kamar yadda Sanusi ya shirya, da safe ya tashi ya shiga hanya. Yayin da Mubinat tana shirin yadda za ta kashe Salim, sai ta ji wasu na cewa ɗan Sa'adat da mahaifiyarta sun rasu, an kashe su. Abin ya bata mamaki. Lokacin Salim ya tashi daga bacci, Mubinat ta durkusa a gabansa. Ta ce mai gida, me za ka ci? Ya ce ba na jin zan iya cin wani abu. Assalamu alaikum. Almustapha da matarsa suka yi sallama. Wa min alaikum salam, Mubina ta amsa, sannunku da zuwa, ta marabce su. Suka samu zama. Salim ya ji muryansu sai ya fito.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Sanda zuwa ya gaishe su. Sai suka ɗaga kai, ya jiki? Ya ce da sauƙi, na warke ma. Me zan dafa maka? Mubina ta sake tambaye shi. Ya ce ki dafa komai ma. Mubina ta shiga kicin tare da masu aikin. Almustapha ya ce yanzu me abun yi, ya kamata mu je gidansu Sa'adat. Ya ce gobe za mu tafi. Suna cikin maganan sai wayar Salim ya yi ringin. Assalamu alaikum, ya ɗauka. Wa min alaikum salam, Sa'adat ta amsa. Habba shugaban zuciyata. In ba za ka zo ba ai sai ka kira ni a waya ko? Ya ce ki yi haƙuri, muna hanyar zuwa. Almustapha ya karɓa wayan. Ya ce Sa'adat ki kwantar da hankalinki. Akwai ɗan damuwa kaɗan amma gobe insha Allahu za mu zo. Ta ce to shi kenan. Maryam kuma ta tashi ta samu Mubinat a cikin kicin. Suna yin abincin tare. Inda Mubinat tana dinga bawa masu aikin umarni yadda za su yi.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Bayan da sun kammala abincin sai ta cewa masu aikin su je su shirya wurin cin abincin. Suka fita, Maryam ma ta fita. Mubina ta ɗauko maganin ɓera ta sa wa Salim cikin abinci.
Sai ta ajiye a gefe. Bayan da an fito da abincin, Salim zuciyar shi yana sinkewa. Hakan ma Sa'ada zuciyarta yana sinkewa. Cikin ƙaramin lokaci sai ta ɗauki wayarta ta sake kiran Salim. Mubina ta ɗauka, "Assalamu alaikum." Ta ji muryar matar shi Sa'adat ta yi shiru, bata ce komai ba. Sai ta bawa Mahmud wayar. "Wa min alaikum salam," Mahmud ya amsa. "Don Allah mai wayar nake so in magana da shi." Mubina ta ce matarsa ce. "Lafiya?" Ya ce lafiya lau, abokin kasuwancin shi ne. Sai Mubina ta bawa Salim wayar. Salim ya karɓa, "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," Mahmud ya amsa. "Matarka ce Sa'adat tana so ta yi maka magana." Sai ya bawa Sa'adat waya.
Maryama ba ta fushi.
Ta ce, "Shugaban zuciyata, duk abin da za ka yi yanzu kar ka yi domin akwai damuwa." Ya ce, "Na gode, sai mun zo gobe." Salim ya tashi ya ce, "Cin abincin nan ba zai yiwu yanzu ba. Aboki, ya kamata mu fita, ana jiran mu yanzu." Mubina ta ɗauko abincin ta ce, "Haba, ya zai tafi? Ba zai ci abinci ba kuma bai da lafiya?" Maryam ta ce, "Ki bar su, ai zai dawo." Mubina ta ji haushi ta ce, "Ai ko kaɗan sai ka ci kamin ka fita ko?" Tana ba shi abincin a baki sai ya buge abincin ya fita. Almustapha ya bi shi. Sai suka fita da motar Almustapha. "Aboki, baka san wani abu ba. Da akwai rigima, ka san Sa'adat ne ta kira ni kuwa? Ce min ta yi duk abin da zan yi yanzu kar na yi. Ni ma zuciyata yana sinkewa. Kuma sai na tuna cewa abincin ne nake shirin ci." Salim ya ɗauki wayar ya kira Sa'adat. Ya ce, "Sa'adat, ki kwantar da hankali." Ta ce, "Dole hankali na zai tashi ya shugaban zuciyata, banda kowa yanzu a duniya banda kai.
Zinariyar mata Maryama sarauniyar
Kuma baka zo ba, duba abin da ya faru da ni. To bari in gaya miki gaskiyar magana, tun lokacin da kika faɗa min wannan abu ban san inda nake ba, sai a asibiti na farka." Ta ce, "Na san haka zai faru, har ma na san waɗanda suka kashe min yaro da kuma mahaifiyata, domin an ɗaure su a wani wuri. Idan ka zo ma zan kai ka je ka gansu." Yayin da Sanusi ya isa gidansu Sa'adat, yana yin sallama Sa'adat ta amsa, "Sannu da zuwa. Yauwa ya samu zama, ya aka yi da haƙuri?" Ta ce, "Sanusi, haka Allah ya shirya. An zo gidanmu bana nan, aka raba ɗana kashi biyu, sannan kuma aka yi ma mahaifiyata yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma shakka kamar Buba ne, kamar yadda aka min kwatance, kamar shi ne ya jagoranci har aka zo gidanmu. Zai iya," Sanusi ya ce. Suna cikin magana sai wayar ta yi ringin. "Assalamu alaikum." Ta ɗauki wayar. "Wa min alaikum salam," Alhaji Ibrahim ya amsa.
Sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Ya ce, "Mun samu numbar wadda ta tura a kashe ɗanki. Abin da za mu yi shine kar ki gaya wa kowa, domin ni zan samu wadda ta tura a kashe ɗanki in kawo ta, sai ki faɗa min me za a yi da ita." Ta ce, "Na gode." Sai ta kase wayar. Sanusi ya fara tunanin yadda zai samu Buba. Ya ce, "Kar ki damu, ni ma zan shiga binciken."
Sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 26.
Na Maryama.